Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin So Ne Season 3 Episode 3 a yanzu haka. Babu shakka a yanzu idan kuna bibiye da mu za ku ji irin cakwakiyar da take faman shirin afkuwa tsakanin wato Hairana da kuma Imran da Al'amin da kuma uwa uba wato Abubakar. Babu shakka Hairana dai ta nuna wa Al'amin ƙarara cewa ba za ta taɓa aurensa ba, domin haka ya kamata ya janye da ƙudurinsa. A baya ta nuna tana son shi, amma a yanzu kuma sai dai shi zai haƙura da ita ba ita ba. To masu sauraro, kada ku manta a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne za ku ga inda mahaifin Hairana ya mutu ana taƙaddama wajen raba dukiyarsa. Shin ba ku da labari ko kuma shin kun manta cewa duk dukiyar da yake amfani da ita ba tashi ba ce, ta Hairana ce? Shin ya abin zai kaya idan aka ce mutane sun san wannan asalin dukiya ta Hairana ce, ba tashi ba ce, ba ta magada ba ce? Wannan taƙaddama ta ƙara ɓarkewa a wajen zaman makoki a yayin da aka nuna rasuwar mahaifin Al'amin, inda a yanzu haka dai mahaifin Zara ya nuna cewa wannan fa dukiya shi za a bawa ya riƙe ta, kuma shi zai yi rabonta, domin idan kuna bibiye da mu kun san cewa wato mahaifin Zara mayen kuɗi ne, kuma abin da yake so ya ga burinsa ya cika kenan, ya kauda yayan nasa ya samu dukiyarsa, ita kuma Zara ta auri Al'amin. Kaga abu ya yi daidai kenan. Babu shakka wannan abu ya yi zurfin tunani da nazari. To shin ya kuke gani za ta kaya? Zai iya aurenta ko kuma dai Al'amin ba zai iya aurenta ba? Shin wannan dukiya za ta dawo wajen mahaifin Zara ko kuma dai ba za ta dawo ba? Duk dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji abubuwa mabambanta, abubuwan al'ajabi da kuma abubuwan tausayi da kuma abubuwan mamaki, duk dai a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayataccen tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri da yake zuwan muku a duk ƙarshen mako? Babu shakka wannan shiri dai na ɗaukar hankalin mutane da kuma rikita wa mutane tunani, amma dai a yau dai za mu bar ku da 'yan comment mu ji abin da 'yan comment za su faɗa, domin karanto muku abubuwan da 'yan comment suke ba da tabbaci akan wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.